Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan masu kallon mu ba su manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne akan tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shari'a, a cikin ibada, a cikin hukunce-hukunce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rangwame, yana da tausayi, baya son matsawa. Mun kawo hadisai da dama da suke bayani akan tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kada ya matsa ma al'umma. Idan yayi abu kaza zai matsa ma al'umma, idan yayi abu kaza zai zama al'umma ta shiga cikin damuwa, sabida duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi za a iya wajabta mana, in an wajabta mana kuma ba komai ne za mu iya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rinka takaitawa a cikin wa'insu abubuwan domin tausayi a cikin, wato domin tausayi ga wannan al'umma. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Aisha take ba da labari, ta ce kharaja Annabi sallallahu alaihi wasallam min indi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga wurina, huwa masrurun tayyibun nafs, yana cikin farin ciki da annashuwa, ran shi a sake, yana cikin jin daɗi. Summa raja'a huwa ka'ib, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Sai da ya dawo sai na gan shi cikin damuwa da baƙin ciki. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni dakhaltu al-ka'ba. Abin da ya sa ni damuwa, kakki ga na fita ina cikin annashuwa da farin ciki, na dawo cikin damuwa. Me yasa? Inni dakhaltu al-ka'bata wal istaqbaltu min amri mastadbartu ma dakhaltuha ila inni akhafu an akuna qad shaqaqtu ala ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kin ga na fita ina farin ciki, na dawo cikin damuwa, me yasa ne? Dakhaltul ka'bata, ɗakin Ka'aba na shiga cikin ɗakin Ka'aba, wal istaqbaltu min amri mastadbartu ma dakhaltuha. Da na sani, ma'anan shi kenan, da na sani da ban shiga ba. Cikin Ka'aba na shiga, amma da na sani da ban shiga ba. Me yasa? Inni akhafu an akuna qad shaqaqtu ala ummati, tsoro nike ji kada in matsa ma al'ummata. Me yasa yake jin tsoro? Ka'aba tun a zamanin jahiliya Larabawa Qurayshawa ba su bari kowa ya ringa shiga Ka'aba ba. Shi yasa ma suka ɗaukaka ƙofar Ka'aba can sama, ba ƙofa ce a ƙasa kawai da ka shiga ka taka ka shiga ba. Sun ɗaukaka ginin Ka'aba, ƙofar ma da can sama. In ka lura da ƙofar Ka'aba, idan ka je ka tsaya daidai ƙofan, idan mutum mutawassidi ne ma, mutum tsaka-tsakiya, to ƙila ƙofan ne zai iya saiti da saman kanshi idan mutum abin nan ne. Amma idan mutum bai da tsawo sosai ma, to sai ya miƙa hannu ma, sai ya miƙa hannu, hannun shi zai taɓa dokin ƙofan Ka'aba. Sun yi sama saboda ba sa son ko ba wai kowa zai rinƙa shiga ba, sai wanda suka ga dama. Sannan kuma suka sama kulli suka kulle. To Annabi sallallahu alaihi ya shiga ciki, sai ya dawo yana baƙin ciki, yana damuwa, me yasa ma ya shiga? Ba dun baya so ba, ba dun shiga ba shi da falala ba, ya tuna ba kowa ake bari ya shiga Ka'aba ba, to gashi shi ya shiga. To wannan zai zama damuwa a cikin al'ummansa. Ƙila wani har ya mutu yana son ya shiga Ka'aba ba zai iya shiga ba, kuma alhali ya ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya, wannan abin ne ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam damuwa. Ya sa Annabi damuwa saboda mutane ba kowa ne zai iya samu dama ya shiga Ka'aba ba, gashi shi ya shiga. Wani zai shiga damuwa ya ce Annabi fa ya shiga, gashi bai samu ikon shiga ba, zai damu. An karɓo hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu arda, yana nuna wa'in abun suna nuna tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a cikin hukunce hukunce ne. A hajjin shi na bankwana, hajjatul wada, cewa waqafa Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada bi Minan linnas yas'alunahu. Annabi sallallahu alaihi ya zauna a Mina ko ya tsaya a Mina Ya tsaya wa mutane suna tambayan shi, kowa ya zo da tambayan shi, kowa ya zo da fatawa. Faja'ahu rajulun faqala lam ash'ur fa halaktu qabla an adhbah. Ayyukan ranar aikin hajji, ayyukan ranar sallah a lokacin aikin hajji, yadda ake yin su a jere: jifa, sai yanka, sai aski, sai ɗawafi da sa'ayi a jere. Jifa, yanka, sai aski, sai ɗawafi da sa'ayi a jere. Haka ake ayyukan ranar sallah rana lokacin aikin hajji a jere. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma haka ake son ka yi. To amma ba kowa ne zai iya samun daman yayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Ba kowa ne zai samu daman haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, sai wani mutum ya zo ya ce mishi lam ash'ur fa halaktu qabla an adhbah, ban sani ba na yi aski kafin in yanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi idbah wala haraj, je kai yankanka babu laifi, ba damuwa. Wani mutum ya zo ya ce lam ash'ur fa nahartu qabla an armi. Wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ni kuma ban sani ba ne yankan kafin in yi jifa. Annabi alaihi wasallam ya ce irmi wala haraj, je ka yi jifa ba damuwa. Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma yake cewa fa ma su ila nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an shay'in quddim wala ukhira illa qala if'al wala haraj. A wannan ranar ba a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu da aka ya kamata a gabatar da shi aka jinkirta shi, ko ya kamata a jinkirta shi aka gabatar da shi ba. Ba a tambaye shi wani abu a wannan ranar ba akan wani abu wanda ya kamata a jinkirta ne aka gabatar, ko ya kamata a gabatar ne aka jinkirta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka yi babu laifi ba damuwa. Ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sauƙaƙawa al'ummansa, baya son matsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadithi, inna dina yusrun, wannan addinin akwai sauƙi. Wala yushadda dina ahadun illa ghalabahu, duk wanda zai matsa a cikin addinin nan sai addinin nan ya galabce shi, sai addinin nan ya zo ya fi ƙarfin shi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ce fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Ku dai kullum ku nemi dacewa, ku yi ƙoƙari ku yi kusa da daidai, sa'annan kuma ku yi farin ciki, ku yi bishara. In dai kun yi bakin iyawanku, Allah tabaraka ta'ala zai cika muku. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mishi ya Rasulallah, ayyul adyani ahabbu ila Allah? Qala al-hanifiyya as-samha. A cikin addinai wani addini ne Allah tabaraka ta'ala ya fi so? Wato a cikin addinin musulunci, wato wata shari'a, wani irin nau'i ne na ibada Allah tabaraka ta'ala ya fi so? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbansa alhanifiyati samha. Alhanifiyya wato hanya ta addini wanda babu karkata a ciki, as-samha kuma mai sauƙi, ba matsawa a ciki. Allah tabaraka ta'ala baya son matsawa. Shi yasa lokacin da Allah tabaraka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adh ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, ya aike su ƙasar Yaman, ya aike su garin Yaman, yi musu wa'azi, ya yi musu nasiha, yi musu wasiya, ya ce yassira wala tu'assira wa bashira wala tunaffira. Idan kun je yassira, ku sauƙaƙa a cikin addini, wala tu'assira, kar ku matsa wa mutane, wa bashira, sa'annan kuma ku yi mutane bishara, ku jawo mutane a jiki, ku nuna rahamar Allah da tausayinsa da jin kansa yana kusa da kowa, kar ku matsa, wala tunafira, kar ku yi abin da Za ku kori mutane daga addinin Allah. Saboda haka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam shi komi nashi cikin sauƙi ne, kuma ba abin da yake sawa yayi sauƙi sai tausayi da rahama ga wannan al'umman. Matan shi sun ba da labari, musamman Aisha radiyallahu anha tana cewa ma khuyyira nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bayna amrayni illa ikhtara aysarahuma. Ba a taɓa neman annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi akan wa'insu abubuwa guda biyu ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi abin da ya fi sauƙi cikin wa'innan abubuwa guda biyu. Malam ya'tham, ko a wata ruwa malam yakun isman, ma dama wannan abin ba zunubi ba ne, abin da ya fi sauƙin ba zunubi ba ne. An ce ga abu guda biyu, a ce ka zaɓa, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zaɓen wani abu ba sai abin da ya fi sauƙi. Sai dai in wannan abin da ya fi sauƙi zunubi ne, to ba zai zaɓi zunubi ba. Don kuma duk sauƙin annabi sallallahu alaihi wasallam baya son saɓa wa Allah. Fa in kana isman kana ab'adahuma minhu. Idan wannan abin mai sauƙi zunubi ne, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa nisa da wannan abin. Aisha radiyallahu anha ta ce wallahi man taqama li nafsihi fi shay'in yu'ta ilaihi qattu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ramuwar gayya akan wani abu da aka yi mishi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa saba mishi ko cin mishi mutunci ko yin mishi wani abu ya ce bari ya ramuwar gayya ba, bai taɓa ba. In dai zatin annabi sallallahu alaihi wasallama za ka taɓa yana raye a gaban shi, bai taɓa ramawa ba, bai taɓa ramuwan gayya ba, wai din an taɓa mutuncin shi ko an takale shi. Aisha ta ce wallahi bai taɓa ba. Hatta tun ta haka hurumatillah, hatta tun ta haka hurumatullah fayantaqima lillah. Idan kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, sai an keta dokar Allah, sai an saba ma Allah, sai kaga fushin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi fushi sosai idan aka saba ma Allah tabaraka ta'ala. Kullum annabi sallallahu alaihi wasallam shi dai sauƙi a cikin addinin nan baya son tsanantawa. Ya faɗi a cikin hadisi ya ce inna khaira dinikum aisaruhu. Lallai addini mafi alkhairi a cikin wato ibadunku, wato abin da ya fi sauƙi, abin da kuka sauƙaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan abin sau biyu, inna khaira dinikum aisaruhu, inna khaira dinikum aisaruhu. Lallai fiyayyen abu a wurin Allah tabaraka ta'ala a cikin ibadunku, a cikin wannan addini naku, abin da ya fi komai sauƙi, abin da ya fi komai sauƙi, ka sauƙaƙa, kar ka matsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala radiya li hadhihi al-umma al-yusr wa kariha al-usr, ko kuma inna Allah Tabaraka wa ta'ala radiya li hadhihi al-umma al-yasir wa kariha laha al-asir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da abu mai sauƙi ga wannan al'umma, sa'annan kuma Allah baya son abu mara sauƙi, abu mai wahala ga wannan al'umma. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah lam yab'athni muta'annitan walakin ba'athani mu'alliman muyassira. Allah Tabaraka wa ta'ala bai aiko ni ba, in ji Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, mai wuce wuri, mai matsawa. Allah ya aiko ni ne mu'alliman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, malami mai nuna wa mutane alkhairi, muyassira ko mai sauƙaƙa wa mutane. Haka addinin Allah yake a koda yaushe, sauƙi. Ana sauƙaƙawa, kuma Allah tabaraka ta'ala yana son in ya sauƙaƙa a bi sauƙin shi, kamar yadda ya tabbata a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah tabaraka ta'ala ya ce Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tujtanab azaimuhu ko yakrahu an tu'ta ma'siyatu. Lalle Allah tabaraka ta'ala yana son a zo a ji a zaike ma sauƙin da yayi, kuma kamar yadda yake ƙin a je a faɗa abin da ya hana. Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi da sauƙi a cikin wannan addinin, sauƙi a komi. Wata Ramadan ya yi, za ka yi tafiya, Musulunci ya ce ka sha ruwa, ka biya daga baya, ba sai ka yi azumi ba, saboda in ka ce za ka yi azumi za ka wahala. Kaga wannan sauƙi ne da tausayi. A cikin addinin nan aka shar'anta maka idan ka yi tafiya, sallah mai huɗu ka yi ƙasaru ka mai da ita biyu, duk dai sauƙi ne. Ba a matsa maka ba. A cikin wannan addinin aka ce ka yi alola, idan baka samu alola ba, baka samu ruwan da za ka yi alola ba, sai ka yi taimama. Haka ya zo a ƙarshen ayan alola. Allah tabaraka ta'ala cikin suratul ma'ida ya ce ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu li yutahhirakum. Allah tabaraka ta'ala baya son ya sanya muku kunci komin kankantan shi a cikin wannan Qur'anin, a cikin wannan addinin. Allah tabaraka ta'ala baya son ya sanya muku kunci komin kankantan sa a cikin wannan addinin. Allah yana so ne ya tsarkake ku. Saboda haka idan kun tashi ba ku samu ruwa ba, ku yi taimama. Allah tabaraka ta'ala ce in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum al-gha'it, idan ba ku da lafiya ba za ku iya taɓa ruwa ba, kuma babu ruwan ɗumi, ba za ku iya taɓa ruwan sanyi ba misali. Aw ala safarin, ko kuna kan doron tafiya ba ku sauka ba kuma ba ku samu ruwa ba. Aw ja'a ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayan ku ya je ya zaga. Aw lamastumun nisa, ko kun kwanta da mata, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba. Allah ya ce fa taimamu sa'idan, ku je ku samu ku yi taimama da ƙasa. Famsu bi wujuhikum wa aydikum inna Allaha kana ghafuran, kana afuwan ghafura. Ku yi taimama, Allah tabaraka ta'ala ya ce ku shafa hannunku, ku shafa fusakunku, Allah yana da afuwa kuma mai gafara ne. Saboda haka ana son ka rinka bin sauƙi na Allah tabaraka ta'ala. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabin shi da sauƙi ne domin tausayi da rahama ga wannan al'umma. Kamar yadda ya gabata a hadisi, inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu, Allah yana son in ya sauƙaƙa ku yi sauƙin, ku hau sauƙin, ku yi abin da aka sauƙaƙa muku. Kama ya karahu an tuta ma'asiyatu, kamar yadda Allah baya son a saba mishi. A wata riwaya ce kamar yuhibbu an tuta azaimu, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yana son idan ya wajabta abu ya ce a yi, to Allah tabaraka ta'ala yana son a yi. Idan ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da saƙonsa, za ka ga gaba ɗaya sauƙi ne a ciki, babu matsawa. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa arda, ya ce safarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Makka. Abu Sa'id ya ce mun yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Makka. Fa nazalna manzilan, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da muka sauka a wani masauki, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum qad nadawtum min aduwikum, to haƙiƙa kun matso kusa da abokin gabanku, wato kuna dab da abokan gabanku. Wal fitru lakum aqwa, kuma ku sha ruwa wato ya fi muku ƙarfi. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu arda, ya ce safarna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Makka wa nahnu siyam, mun yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama muna masu azumi.
Fa nazalna manzilan, muka sauka a wani masauki, muka yi zango, kuma duk muna azumi. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum qad danawtum min aduwikum, haƙiƙa kun yi kusa da abokan gabanku, wal fitru aqwa lakum, ku sha ruwa ya fi muku ƙarfi tunda kun kusa gamuwa da abokan gaba, za a gwabza yaƙi, to bai kamata ku je kuna azumi ba, za ku zama ba ku da ƙarfi, kuna da taushi, ba ku da ƙarfi da jajircewa, saboda haka ku sha ruwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id ya ce fa kana rukusatan, sai wannan Annabi sallama bai matsa ya ce kowa ya sha ruwa ba, wannan ta zama wato abin ya zama sauƙi ne. Fa minna man samu minna man aftar, a cikin mutum da ya fahimci Annabi sallallahu ba ya ce ne lalle a sha ruwa ba, shawara yake bayarwa. A cikin mu akwai wanda ya ci gaba da azumi saboda yana ganin azumin ya fi mishi. Wa minna man aftar, a cikin mu akwai kuma wanda ya sha ruwa. Thumma nazalna manzilan akhara, ana nan dai ba a riga an haɗu da abokan gaban ba, sai muka ƙara sauka a wani masauki, muka ƙara yada zango. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum musabbihu aduwikum, to fa za ku wayi gari ne kuna masu yaƙi da abokan gabanku. Wal fitru lakum aqwa, kuma ku sha ruwa za ku fi samun ƙarfi. To a nan dokan ta zo sai ce fa aftiru, duk ku karya azumi ku sha ruwa. To yanzu ba zaɓi, kowa zai karya azumin shi dole da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a karya azumi, saboda ga yaƙi ga azumi abin zai musu wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk a sha ruwa. Kaga tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rahama irin tashi. An karɓo hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin fasama ba'dun wa aftara ba'dun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kan doron tafiya, wasu mu suka azumi, wasu mu kuma suka sha ruwa. Fatahazzama al-muftiruna wa amilu, wa'inda ba sa azumi sai suka samu ƙwarin gwiwa, suna ta aiki, suna ta aiki. Wa da'afa suwam anil amal, sai wa'inda suke azumi sai suka yaushi, suka kasa aiki, suka kasa tsinana wani abu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce dhahaba al-muftiruna al-yawm bil ajr, yau wa'inda suka sha ruwa ba sa azumi sun tafi da ladan gaba ɗaya. Kaga nan ita ba doka ba ce, tunda sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su zaɓi, to wanda ya ga dama sai ya azumi, wanda kuma ya ga dama sai ya sha ruwa. To wanda suka sha ruwa sai suka zama sun samu ƙarfi, sun samu ƙwarin gwiwa, suna ta aiki, suna kai komo, suna yin ma jama'a hidima, ana ta hidima. Masu azumi kuma sai suka yaushi, sun kasa yin aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to al-yawm dhahaba suwam bil ajr, yau dai masu azumi sun tafi da ladan. Ko wanda dhahaba al-muftirun al-yawm dhahaba al-muftirun bil ajr, yau wa'inda suka sha ruwa ba su yi azumi ba sun tafi da ladan. Ku masu azumi kun yaushi, kun kasa aiki, ga su masu azumin su suke ta hidima, saboda haka yau su sun tafi da ladan. Hakanan kuma an karɓo hadisi daga Abu Salama, an karɓo hadisi daga Hamza ibn Amr al-Aslami radiyallahu anhu, yake cewa annahu qala ya Rasulullah, annahu qala ya Rasulullah, ya ce nace ya manzon Allah, ajidu bi quwwatan ala siyam fi safar, ya ce ni ina jin ƙarfi, ina son in yi azumi ina tafiya, fala alayya junah, fala alayya junah, akwai damuwa, akwai laifi, ni ina jin ƙarfi idan ina tafiya zan iya yin azumi babu laifi, idan ni azumi ina da laifi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiya rukhsatun min Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ai sauƙi ne daga Allah, faman akhadha biha fa hasan, wanda ya karɓi saukin Allah abin yayi daidai. Wa man ahabba an yasuma fala junaha alai, wanda kuma ya matsa shi yana son sai ya azumi to babu laifi, zai iya yin azumin sa. Jama'a masu kallon mu, an daɗe ana mun ishara cewa lokacin da aka ɗiba wannan filin ya ƙare. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara sada mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu. Wallahu alam.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,